Malam yana fuskantar barazana bayan ya yi magana a kan mutuwar ɗan daban Kaduna Habu Ɗan Damisa. An sace manyan limamai a Sokoto. Malamin da ya magana a kan mutuwar fitaccen ɗan daban nan na jihar Kaduna wato Habu Ɗan Damisa ya fara fuskantar ƙalubale da barazana, inda 'yan daba ke ta kiransa suna cewa za su kashe shi, za su raba shi da duniya gaba ɗaya.
Kuma akwai bayanin da na yi kaman kwanaki 2 ko 3 a kan mutuwan wani ɗan daba a nan jihar Kaduna wanda ake kira Ɗan Damisa. Wanda wannan bayani da na yi na ga ya tafi ta hanyar da an samu wasu matasa suna ta zage-zage da abubuwa na cin mutunci. To na farko abin da nake so in faɗi shine ba a yi ma musulmi barazana da mutuwa.
Idan za ku iya tunawa a labaran da muka kawo muku jiya, Malam ya yi maganganu masu zafi akan mutuwar wannan fitaccen ɗan daba wato Habu Ɗan Damisa. Sai dai maganganun da malam ɗin ya yi sun janyo wata sabuwar matsalar, inda sauran mutane masoyan marigayi Habu Ɗan Damisa da abokansa suka yi ta kiran malam, wasu su kira shi a waya, wasu kuma su wallafa akan shafukan sadarwa, inda suke ta yi wa malam barazana da rayuwarsa. Kafin mu ɗora a labarin, ga kaɗan daga cikin bayanin da malam ya fara yi a farko.
Na ga wani ɗan daba da aka kashe jiya wanda ake kira wai Ɗan Damisa. Abin takaici, abin baƙin ciki, al'umma sun rungumo gawan shi, yara ƙanana suna tafiya suna ihu suna kabbara suna murna Allah ya raba su da wani bala'i. To kun ga wannan ya kamata ya zama wa'azi ga sauran 'yan daba waɗanda suke kashe al'umma, suke sukan al'umma, su kashe su har lahira haka kawai. Domin abinda wa'innan 'yan daban 'yan uwanmu ne ba su sani ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa cewa yi la zawalid duniya ahwanu inda Allah ala qatali muslimin. Duniyan nan ta zama ba ta gushe ya fi sauƙi a wajen Allah da a ce an kashe ran mumini guda ɗaya ko musulmi guda ɗaya. Amma yau a wayi gari a ce ɗan daba wanda yake harkan daba, a wayi gari a ce ya cika ma mutum wuƙa ya kashe shi har lahira. Mutum mai amfani a cikin al'umma, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, wani yana da iyali, shi ke ɗaukar nauyin 'yan uwan shi ma gaba ɗaya. Wallahi sai a waye gari akan waya wanda bata wuce 100,000 ko 200,000 ba, ɗan daba ya kashe ka har lahira. To limisli haza, saboda gudun irin wannan a waye gari a ce an aiko da bala'i wanda zai zama ka mutu ka koma zuwa ga Allah kana aikata wannan ta'addancin, to falyamal amalan saliha. Wallahi saboda irin gudun wannan ranan, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan aikin na daba da kuke yi, bayi da amfani.
To wannan magana dai da malam yayi ta fusata abokan Habu Ɗan Damisa, inda suke ta fitowa suna ta aikawa malam zafafan maganganu, har da masu alwashin cewa sai sun kashe shi, sun raba shi da duniya gaba ɗaya.
Dan gindin maman kamalan, dan tsinin gindin baban maman kamalan, ka fito midiya kana wai an kasa Damisa, dan gindin uwar mamanka, dan mai cin mamanka, ka faɗa da kyau, dan gindin baban kamalan, ka san maganan da zaka dinga gaya, dan tsinin gindin mamanka. Ka zo kana wani magana wai ana farin ciki da mutuwan shi, dan gindin mamanka, murnan mutuwa murnan banza ne, dan gatan mamanka.
Subhanallah. To wannan dai kaɗan kenan daga cikin masu aika wa malam kausasan maganganu akan abin da malam ɗin ya faɗa dangane da mutuwar fitaccen gawurtaccen ɗan daban wato Habu Ɗan Damisa, wanda hakan ya sa malam ya sake fitowa a karo na biyu ya aika wa masu zaginsa da aika masa munanan kalamai saƙo, inda malam ya tabbatar musu da cewa shi ba tsoron kowa yake ba, domin ko mutuwa tana kan kowa, ko su kashe shi ko kar su kashe shi, in dai har lokacinsa ya yi to dole ne fa sai ya mutu. Don haka bari dai ku ji saƙon da malam ya aika wa masu zaginsa.
To na farko abin da nake so in faɗi shine.
Ba a yi ma musulmi barazana da mutuwa, domin ita mutuwa tana kan kowa, kamar yadda nassin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Allah ya gaya wa Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu sa wata rai a nan duniya duk matsayinta da darajanta da kimanta ta zama mai dawwama ba. Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afa in mita, yanzu in kai a matsayinka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan aiken Allah, masoyin manzon Allah wanda Allah ya fi so ya fi ƙauna, ka mutu ka koma zuwa ga Allah, fahumul khalidun, wani ne zai rayu? Saboda haka man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, duk wanda ba a kashe shi da takobi ba ko wani abu na suka, to zai mutu ta wata hanyar ta daban. Saboda haka mun tabbatar da cewa mutuwa na wane ne? Na Allah ne. Duk lokacin da Allah ya yi bawa zai mutu, zai koma zuwa ga Allah, ba wanda ya isa ya hana shi mutuwa akan wannan wato ainihin turban ko a wannan lokacin da Allah ya kaddara mai. Shi yasa muke cewa ba a barazana da mutuwa, domin za ka mutu, zan mutu, za mu mutu, za su mutu, kowa zai mutu ya koma zuwa ga Allah. Magana ta biyu, ba ma yi ma kowa fatan shari, ba wani wanda muke ma fatan shari ko mummunan makoma.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun sace wasu manyan limamai da hakimin gari a jihar Sokoto. Tashin hankali da tsoro da firgici sun sace ƙazanta a ƙaramar hukumar Shagari ta jihar Sokoto, inda masu garkuwa suka kai mummunan farmaki, a nan take suka kashe aƙalla mutane 5, suka kuma yi garkuwa da manyan limaman garin da hakimin garin na Rinaye da ke jihar Sokoto. Shaidu daga yankin sun tabbatar da cewa hare-haren sun ci gaba na tsawon kwanaki 3 a jere, ma'ana masu garkuwa da mutanen kwanaki 3 suka ɗauka a jere suna addabar garin, suna cin karensu ba babbaka, suna abin da suke so, suna sha'aninsu. Inda 'yan bindigar suke ta kashe mutane a garuruwa daban-daban, suna kuma sace wasu, wato suna garkuwa da wasu, wanda a garin Rinaye ne ta jihar Sokoto aka ce sun yi garkuwa da mai garin da kuma limamin garin bayan sun aika mutane 3 lahira a garin. Rahotanni sun tabbatar da cewa sama da ƙauyuka 10 a jihar Sokoto duk sun watse, sun tarwatse, kowa ya kama gabansa a ƙauyukan, sakamakon tashin hankalin da suke ciki na tsanantar matsaloli na rashin tsaro, wanda har sai da ta kai ɗaruruwan mazauna yankin sun gabatar da gagarumar zanga-zanga, inda suka tare babbar hanya da ta haɗa Sokoto, Kebbi da kuma Neja, domin dai nuna fushinsu da kuma rashin kulawar gwamnati a gare su. Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun ce kwata-kwata ba sa samun wani tallafi daga gurin gwamnati ko kuma daga gurin jami'an tsaro. Kawai dai suna rayuwa ne tamkar gwamnati bata ma san da su ba, haka su ma jami'an tsaro ba su san da su ba, inda suka yi kira da babbar murya da a kawo musu taimako, a kawo musu ɗauki cikin gaggawa. Akwai wani kuskure da ya faru a labarin da muka kawo muku jiya, wanda muka saka muku wani bidiyo wanda wani matashi yake bayanin yadda aka kashe Habu ɗan Damisa. To wannan bidiyon da muka saka muku ba shi da wata alaƙa da mutuwar Habu ɗan Damisa.
Saboda jiya muna zazzaune sai muka ji harbi, masu General Patrol an fito ana kama 'yan shaye-shaye da 'yan wiwi, sai wannan bawan Allah Habu yana zaune tare da baban shi a fili. An biyo mutane, sai ya fito zai zo gida, sai ya ga motan sa nan guraren kwanan, sai ya juya da gudu zai koma. Juya wanda yi, Habu ya tsorata, sai harbi. Sai muka ji harbi, muna ta harbi, ana an harba Habu, an harba Habu, ana an harba Habu, Allah ya wa Habu rasuwa.
To wannan dai suna ne kawai ya zo ɗaya, wato shi ma wanda aka kashe a wannan labarin sunan shi Habu.
Sannan shi ma ɗan daban da aka kashe ɗin sunan shi Habu Ɗan Damisa. To sunansu ya zo ɗaya, sannan kuma dukkan wannan abin da ya faru ya faru ne a jihar Kaduna. Don haka amma wannan bidiyon da kuka gani ba shi da wata alaƙa da mutuwar Habu Ɗan Damisa.
Eh, abin da ya faru dai faɗa ne ya haɗo shi da wasu. Sai hukuma ta tafi da shi, an zo har gida aka tafi da shi. Da aka kama shi kwana 2, 1, 3 dai shiru, ba a ba da belin shi ba kuma ba a sako shi ba. To bayan kwana 2 gab da matar shi za ta haihu ne ma ya daman abin ya faru yana hannunsu. To cikin hikimar Allah ma yana hannunsu ma dai har matar ta haihu. To bayan kwana 2 ne kuma sai aka dawo da gawan shi gida, aka ce cellmate ɗin shi kamar yadda report ya bayar sun yi ajalin shi ya mutu. To daga nan ne aka mishi wanka, aka mai sallah, yara suka raka shi makabarta.